Kafci nishaɗantarwa.
Malam, lafiya kam ka tare ni?
Eh, lafiya 'yan mata. Da fari dai sunana Sammani, zan iya sanin sunanki?
Pretty Habiba.
Gaskiya kin burge ni. Inda hali, ki bani dama in tura gidanku.
Subhanallahi! Wannan ga wilbaro za ka turo ne?
A'a, ina nufin in turo iyayena a yi maganar aurena da ke.
Allah ya sawwaƙe, ni za ka ce kana so? Kana matsiyaci da kai. Babban matsalar ma baka da ƙafa, baka da hannu, ka ga ni kuma ba 'yar wahala ba ce.
Ah, ina da kafa mana, ga ta da ita na zo, kuma ina da hannu, gashi yana motsi a jikina.
Ba irin wannan ƙafan nake nufi ba, ina nufin mota. Hannun da nake magana a kai shine kuɗi, kuma gashi baka da kuɗi. Don haka malam, ka ja girmanka ka tafi. Ni ba tsararka ba ce, ni matar manya ce.
Haba, ina son ki ne da gaske. Bai kamata ki faɗa min haka ba. Ba ki san me zai faru gobe ba. Wataƙila bayan na aure ki sai in yi arziki.
Allah ya sawwaƙe, sai dai ka auri babarka.
Ni kika mara?
An mare ka ɗin. In ka ƙara min wani zance zan sake marinka.
Ba damuwa, ba ni kika mara ba. Sai kin zubar da hawaye a sanadin marina da kika yi.
Sai dai hawayen farin ciki zan zubar, hehe.
Ranka shi daɗe, ga ni nan an ce min kana kira na. Eh, PA, ni na aika a kirawo ka. Lafiya kam, na ga yanayinka ne kamar kana cikin damuwa. Gaskiya PA, akwai matsala. Meye matsalar, oga? Wata yarinya ce ta ci zarafina sosai har da mari. Mari kuma? Garin ya haka? Duk kuɗinka da izzan da Allah ya mana? Ran da na haɗu da ita, na sa wasu gwanjuna ne a jikina na fita neman matan aure. Ranka shi daɗe, ai dole ta raina ka ai. To me hikimar yin haka? Na yi haka ne don in samu wacce za ta aure ni don Allah, ba wai don kuɗina ba, ko don ta gani da mota ba. Gaskiya a wannan zamanin kam da wuya. Yanzu kam ba wannan ba, samu guri ka zauna. Ina son in yi ramakon gayya ne akan abun da ta min. Ko ta yaya kenan? Ina son ta zubar da hawaye kamar yadda ta mare ni. Wani shawara za ka bayar? Gaskiya ba ni da shawara, amma in akwai abun da ka yi niyya ka faɗa, mu kuma za mu cika ma aikinka. Yauwa PA, ina son a samo min wani haɗaɗɗen gaye in ba shi aron mota na, ya sa manyan kaya ya je ya nemi aurenta. Sai bayan ta aure shi, za ta gane talaka ta aura don ubanta. Kaga shi kenan, zaman dole ya kama ta. Gaskiya tunaninka ne ya yi, mai gida. Wa kake ganin zai mana wannan aikin? Eh, akwai wani abokina muna kiran shi da Abdul Ope. Ya ƙware wajen yin karya da yaudara. Ka same shi ka mishi magana, ko nawa ne zan biya. An yi an gama, mai gida. Ya PA, lafiya kam ka nemi mu haɗu? Eh to, lafiya ba lafiya ba. Wata harka ce ta faɗa. Wani irin harka ce? Ka san ni akan kuɗi zan iya yin komi. Yauwa Abdu Ope. Wato wata yarinya ce ta wulaƙanta mai gidana don ya ce yana son ta, har marin shi fa ta yi. Subhanallahi, yanzu me ake so a yi? Yana son ya rama abun da ta yi mai. Ta yaya ni kuma zan iya taimakawa a wannan lamarin? Yana son ka sa kaya masu kyau, ka ɗauki aron motar shi, ka je ka mata karya, ka nemi aurenta har ta amince ta aure ka. Bayan an ɗaura aure sai ta gane kai fa ɗan lawaha ne. Wannan ai mai sauƙi ne, zan yi aure a ɓagas a mulkin Buhari nan. In na koma gida zan tura ma details nata. Allah ya sa yarinyar tana da kaya. Ba kaya ba, Har wando ma tana da shi. Hajiya, ba girman ki ba ne tsayuwa a ranar nan. Kyakkyawa kamar ki bai kamata a ganki a tsaye a nan gurin ba. Ki zo in rage miki hanya.
Na gode, amma ka bar shi kawai.
Mata masu mutunci idan za a rage musu hanya, suna ki ne ba wai ba sa so ba, sai don su kare mutuncinsu. Ki taimaka ki shigo, bari na taya ki kare mutuncinki.
To shi kenan.
Wani anguwa zan kai ki?
Tudun Wada.
Ah, yayi kyau. Shin zan iya sanin sunanki?
Pretty Habiba.
Wow, gaskiya suna mai kyau. Ni kuma sunana Alhaji Abdul Diamond.
Diamond?
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Yawwa, ga gidan can mun iso.
Shin zan iya kawo miki ziyara gobe?
Me zai hana? Ba damuwa, za ka iya.
Sai an jima 'yan mata, ga wannan a sha ruwa da shi.
Ah, har da sungulla. To na gode sosai.
Yauwa, sai kin gani.
To sai na ganka ɗin.
Ka iso kenan. Mu je mu zauna mana ka shafa min. Ah. Gaskiya kai ɗan iska ne. Ka cika ofe da gaske. Kai dai bari kawai mutumina. Komai yana tafiya normal yadda ka tsara. Amma kai yanzu a haka ka je gurinta? Ina, sam ba haka ba. A gurin Hamza mai wanki da guga na karɓo aron kayan da na je gurinta. Shegen kaya, na yarda da aikin hannunka. Ba dole ba, ni ɗin wasa ne? Abdu Ope kake ji. Kai dai kawai ka tabbatar everything is okay. Ka kwantar da hankalinka kamar ka mari Buhari. Ya baba, yunwa nake ji fa. Haba Alhaji, Abdu Diamond ne fa. Abdu Ope dai. Ko famfe ne haƙuri za ka yi, ni ma yunwa nake ji. Bari in kira a kawo mana. Da ka kyauta kam. Ya kai ɗan makaranta, shiga gidan nan ka kira min Habiba. To shi kenan. Ina wuni mama?
Faruku, ya kake?
Lafiya mama, wani ne wai in kira Habiba. Da me ya zo? A kafa ko a mashin ko mota? Da mota ya zo.
Sai ka ce tana zuwa yanzu yanzu.
Yau mama.
Ki ma sai ki ce ana sallama da ke a wuce. To mama. Na ji an ce ya zo da mota ko? Ke kam je ki ki dawo sai ki share min filin nan ya yi dotti. To. Sannu da zuwa, mun isa ciki ko?
A to madalla. Ya kike, ya gajiya, aiki?
Lafiya ƙalau.
Gaskiya kin yi kyau sosai. Irin kwalliya haka?
A haka ɗin?
Eh mana, kin fito kamar sarauniyar kyawawan matan duniya.
Ni dai kar ka kumbura min kai.
To, ba sai na cika ki da wani dogon surutu ba. Ni dai a gaskiya na ganki kin burge ni kuma ina son ki da aure. Inda hali ma, ki bani dama in turo iyayena.
To, da wuri haka?
Wato, kin san ina zama a Dubai. So shine dad nawa ya ce dole in zo Najeriya in zaɓi matar da zan aura. Bayan aure sai mu tafi can London mu zauna.
Wow! Wannan ai ba matsala ba ne. In na koma zan sanar da iyayena.
Bye, sweetheart.
Ka huta gajiya.
Hello, ya PA, kana ina ne? Ope, ina gida ina kallon ball ne. Wani wasa ne ake bugawa? Wasan Real Madrid ne da Almeria. Ka jira ni to, ina zuwa yanzu. Lafiya kam? Lafiya lau Alhaji na, akwai labari ne. Akan mutumiyar ne? Eh wallahi. Kai kam ka jira ni ina zuwa. To sai ka iso. Shege Abdu Ope, wankan nan ya yi fa. Ni ɗin wasa ne? Ka fito kamar wani mai kuɗi hakan nan. In dai Hamza mai wanki da guga na raye a ƙasar nan, to mu ba za mu wulaƙanta ba harkar Ope. Na ga alama ai. To yanzu kan shafo min labarin mana. Ai ina gaya maka mutumina, Yarinyar ta fole min. Yanzu ma haka ta ce in bari ta faɗa wa iyayenta sai su bani izinin turo iyayena. A gaskiya na yarda da aikin hannunka. Ina gobe ma zan je in samu mai gidana in gaya mishi yadda ake ciki. Na san zai ce ya ji ni shiru. Ya kamata kam. Ni fa wasan na haushi yake bani. To Allah ka dubi yadda Vinicius suke ta zubar da kwallaye. Gaskiya ni ma wasan haushi yake bani. Bari in ware kawai in huta gida gona. Ok, bayawa sai mun yi waya. Ya ba 150 naira gurin ka ne, bari in je in ci garau garau. Haba Alhaji Abdu Diamond ne fa. Abdu Ope dai, in za ka bani ka bani, ba son wulakanci. Ok, an shi wannan ya large. To, ko kai fa, ashe ka san WhatsApp.
Ina jinki. Daman mama. Daman me? Dama wanda ya zo gurina ne yanzun nan. Yana son in ba shi izini ya turo iyayen shi. Waye shi? Sunan shi Alhaji Abdul Diamond. Diamond? Ai kuwa yanzu na ji batu. Bari in yi maza in kira babbanki a waya yanzu in labarta mishi. Shi yasa nake ƙara son ki mama na. Hello, Baba Audu, ya kake?
Lafiya lau Hafsi, ya aiki?
Aiki sai godiya, ya su Indo?
Indo suna nan lafiya. Amma lafiya kam kika kira ni? Dan ke in an ga kiranki, ko akwai matsala ko kuma kina da bukatan wani abu a gurin mutum.
A'a, ko ɗaya wallahi. Dama ‘yarka ce ta samu mijin aure. Shi yasa na ce bari in ma magana tun da kai namiji ne ka san yadda za a yi.
Yaron yana da kuɗi?
Eh, yana da kuɗi. Alhaji Mai Diamond ma na ji ake kiran shi.
A wannan ai ya zo da sauƙi. Ki faɗa mata na ce ya turo magabatan shi wurina.
To shi kenan, muna godiya. Allah ya bar zumunci. Ke kuma kin ji yadda muka yi da babban ki ai. Sai ki faɗa mai ya turo. Bari in kira shi yanzu in faɗa mai. Ke baki da hankali ne? Wa ya gaya miki ana wa namiji gaggawa? Ki bari sai nan da kwana 3. Shi ɗin ma fa sai in ya kira ki ne tukunna sai ki ja mai aji kafin nan. In ba haka ba sai ya rena ki ya ɗauka ba ki da aji ko kaɗan. To shi kenan, na ji mama. Yawwa ‘yar mama, ko ke fa?
Abdu Ope. Ya Hamza mai wanki da guga? Da fatan dai ka kawo min sauran balance na. Eh to. To me? Ka san gaskiya bana son jin wani story. In ba haka ba zan dace harkalla da kai. Kakka damu baba, za ka ji alert. Ni ma Ope ɗin za ka min ne? Habba, na isa in cuce ka ne? Ma yi mana ka gani, ma ga gurin wa za ka zo gobe. Yanzu kam bari in je gida in huta. To na bari. Ni kam wai wani harkalla kuke kulawa kai da Abdu Ope ne? Kullum sai ya zo gurinka. Wai kai ina ruwanka ne? Kai harkan gabanka, ban son sa ido. Da faɗan gaskiya sai ya ce ya zama kare. Ka riƙe gaskiyarka, ban buƙata. To ai shi kenan. Kai yaro ne, ba za ka gane ba. Ana harka mai rai kai kuma kana zaune kana sa mana ido. Eh, ta fashe ma ji ai war kanka ake ji. Ya fiye na ji ka shiru ne kwana biyu. Ba labari sam daga wajen. Eh mai gida, komai na tafiya normal. Ka tabbata kuwa? Na tabbata sosai ma kuwa. Ai Abdu Ope ba ƙaramin takadarin mayaudari ba ne. Yanzu ina ka tsaya? Ya faɗa mata bari ya turo iyayen shi. Ta ce mishi bari ta sanar da iyayenta duk yanda ake ciki za ta faɗa mai. Ba ka tabbata ba wani matsala ba? Ai duk abun da yake yi yana tuntuɓa na. To za ka yi tafiya.
Hello sweetheart, ya kake?
Lafiya baby na, gida kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Me labari ne rabin raina?
Dama
Gaskiya na yi farin ciki sosai da jin wannan batu. Ki jira tukuici na musamman.
To shi kenan, na gode.
Ya dai baba, na kamar ka sargu ne kai kaɗai. To ai abun ya ban mamaki ne. Me abun mamaki a nan? An dawo ka samu ka kai scamming nata. Ka manta ni kenan. Abdu Ope ne fa. Shege ɗan iska. Ya ka ɗauka to. Tafiya za a yi na Abdu Ope ne ma ka ɗaura ni a layi mana. Kai yaro ne, ƙwaƙwalwarka ba zai ɗauka ba. Kamar ya? Kai dai kawai a barka da shan wiwi da ƙwaya. To kai ka raina wiwi ne? Ba ka ce da budurwa gwara dula ba?
Yawwa, ka ji abin da ya kawo ni. Batun nema wa ɗana Abdul Diamond auren 'yarka.
Ba wata matsala ai. Yaron kirki, yaro mai hankali. Mu dai abin da za mu iya cewa shine Allah ya bar zumunci kuma ya bar su tare.
Amin summa amin. To madalle, madalle, bari mu wuce wurin aiki.
Ba ka tsaya ko ruwa ka sha ba?
Eh, kar ka damu sam kai kam.
To ba matsala, sai mun yi waya.
Abdu Ope, kai komai ya kammala fa, har mun sa date nan da sati ɗaya.
Shegen kaya, aikinka na kyau. Amma ya aka yi suka yarda date ɗin haka?
Ai ce musu na yi babanka ya ce ka yi aure cikin sati ɗaya kafin nan ka koma Dubai.
Gaskiya, gaskiya ka haɗu, Ustaz. To yanzu kam ban 'yan canji na mana in dafe. Kar ka damu, za ka ji alert. Lallai in har ka sai ni a Opay zan tsula ma tsiya. Haba Ustaz, kai fa namu ne. Bari in tafi to, amma ka tabbata na ji alert fa. Ha. Kar ka damu. Hello, ya PA? Kalau aboki, ya kake? Lafiya lau baba, komai na tafiya normal. Haba kai. Har an sa date na auren mu nan da sati ɗaya.
Lallai wannan labari ne mai kyau. Bari in kira mai gidana in faɗa mai.
To ba matsala, sai na ji ka.
Yawwa.
Ni kam wai in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Da wa kake magana a waya ne?
To jatumata, da abokina nake waya.
Amma dai ba Umaru ba kuma ba Habu ba, don su ne abokanka da na sani.
Wannan Abdu Ope ne, ba za ki gane shi ba.
Abdu Ope, Abdu Ope, ni kam wani Abdu ɗaya ne kam?
Abdu ɗan gidan Mamadu Tela.
Ayyo, ka ce min Abdu maƙaryaci.
Abdu Ope mutumin kirki ne kuma yana da hankali.
To ai shi ne wanda nake baka labari ya taɓa yaudara ta kafin mu yi aure.
Subhanallah, kenan. To Allah ya tsine Abdu Ope na. Gaskiya gayen nan bai da mutunci ko kaɗan.
Amma fa.
Amma uwar me? Ki ɓace ki bani guri. Hello mai gida, ya kake? Lafiya lau PA, ya aiki? Aiki da godiya oga. Madalla, ya labarin abun ne, kwana biyu na ji ka shiru. Komai na tafiya daidai yadda muka tsara, domin har an sa date na aure nan da one week. To yayi kyau, duk yanda ake ciki ka taɓo ni. Sai godiya.
To Allah jama'a saurara, ango zai yi jawabi. Ango, fili domin ka.
Don Allah jama'a saurara, zan yi wani jawabi mai faɗakarwa. Ina godiya sosai. Allah ya maishe da kowa gida lafiya. Yanzu nan dai zan yi wani jawabi mai faɗakarwa. Da farko dai ina godiya ga Malam Auduwa dillalin gidaje, wanda ya ba mu aron gidansa domin mu zauna kafin nan mu samu na haya.
E shock you.
Ba zan taɓa mantawa da Hajiya Indo mai adashi, wanda ta bani ɗiban farko na kai kuɗin auren. Godiya mai ɗumbin yawa ga Dije Dillaliya, wanda ta bamu aron atamfofi da shaddodi muka sa a lefe. Allah ya yi ma ƙanwata Talatuwa albarka, wanda ta bani aron akwatunan aurenta bisa yarjejeniyar bayan sati 2 za mu mayar mata.
E shock you.
Allah ya ba mu ikon cika alkawuran da muka ɗauka.
You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man.
Har ila yau, ba zan taɓa mantawa da Hamza mai wanki da guga wanda ya bani aron kayan da na saka a wannan ranar.
E shock you.
Gaskiya ka cuci rayuwata, ka kunyata ni a idon duniya.
A'a, kin cuci kanki dai, tunda kwaɗayinki ne ya jawo miki.
Ka faɗa min wani laifi na ma. Na nuna maka iya soyayya amma ashe kai mayaudari ne.
Ni baki min laifin komai ba, amma ki ma Alhaji Sammani laifi.
Waye Alhaji Sammani kuma?
Bari in tuna miki.
Malam, lafiya kam ka tare ni?
Eh, lafiya 'yan mata. Da fari dai sunana Sammani, zan iya sanin sunanki?
Pretty Habiba.
Gaskiya kin burge ni. Inda hali, ki bani dama in tura gidanku.
Subhanallahi! Wannan kan wilbaro za ka turo ne?
A'a, ina nufin in turo iyayena a yi maganar aurena da ke.
Allah ya sawwaƙe. Ni za ka ce kana so? Kana matsiyaci da kai. Babban matsalar ma baka da ƙafa, baka da hannu. Ka ga ni kuma ba 'yar wahala ba ce.
Ah, ina da kafa mana. Ga ta da ita na zo, kuma ina da hannu, gashi yana motsi a jikina.
Ba irin wannan ƙafan nake nufi ba, ina nufin mota. Hannun da nake magana a kai shine kuɗi, kuma gashi baka da kuɗi. Don haka malam, ka ja girmanka ka tafi. Ni ba tsararka ba ce, ni matar manya ce.
Haba, ina son ki ne da gaske. Bai kamata ki faɗa min haka ba. Ba ki san me zai faru gobe ba. Wataƙila bayan na aure ki sai in yi arziki.
Allah ya sawwaƙe, sai dai ka auri babarka.
Ni kika mara?
An mare ka ɗin. In ka ƙara min wani zance zan sake marinka.
Ba damuwa, ba ni kika mara ba. Sai kin zubar da hawaye a sanadin marina da kika yi.
Sai dai hawayen farin ciki zan zubar. Hehe.
To kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi, na shiga uku na.
Sai ki yi haƙuri kawai mu lallaɓa. Allah bai kaddara za ki auri mai kuɗi ba. Kwaɗayi mabuɗin wahala.